Gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan yi wata 2 ba dora tukunya ba. Haka ne ko ba haka bane? Annabi san da ya bar duniya, miliyan nawa ya bari a duniya? Miliyan nawa ya bari? Akwai alkyabba ɗaya ma a hannun jingina san da ya bar duniya, kuma abinci aka karɓo, aka ba da jingina ta aka karɓo abinci. Kai, Sayyidina Ali radiyallahu anhu a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. An taɓa samun ranar da abin da za a ci a gidan babu. Kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya fito ya haɗu da Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar ya ce, "Umar, ina zaka je?" Ya ce, "Gidanka zan je." Ya ce, "Ni ma da gidanka na nufo." To iltiqa saki ne ni kenan. To me fito da kai? Ce, "Wallahi yunwa ta matsa min lamba, ba abinci a gida. Na ce bari in zo gidanka a matsayin ka na aboki ko zan samu." Ya ce, "To ni ma abin da ya fito da ni kenan, zan je gidanka." To ya za a yi? To duka tsotsai ya hau kanmu, ba mai abinci a gidan shi, Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. To ya za a yi? Suka ce, "To mu nufi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma dan samu wani abu." Sun kama hanya za su nufi gidan, sai ga Annabi ya haɗu da su. Sai suka gaisa, ya ce, "Ina za ku je?" Suka ce, "Gidanka." "Me za ku yi?" Suka ce, "Yunwa ce ta fito mu muka nufo inda kake." Ya ce, "To wallahi ni ma ita ta koro ni, wai da zan nufi inda kuke." To yanzu za a yi? Ce, "To ku zo mu tafi mu nema ga Allah." Suka kama hanya suka tafi gidan ba ansare ba, ansaren baya nan. Matar ta musu maraba, nan take aka aika mashi. Yana zuwa nan take kawo inabi da abubuwa aka fara tabawa, ya kawo ruwan sanyi aka sha, ya je yanka akuya aka gasa, aka yi farfesu, aka kawo, aka ci abinci aka koshi. Ana gama cin abinci an koshi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Mun fito da yunwa, mun samu abinci mun ci mun koshi. Abin da ya saura mu shirya ansa da zamu ba Allah in ya tambaye mu dangane da wannan ni'imar."
Na'am, da farko ya al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk abin da wannan bawan Allah ya faɗa wala ƙarya yake. Tantirin maƙaryaci ne. In kana neman maƙaryaci number one, ka samu wannan bawan Allah, to kai ka ja layi. Domin duk abin da ya faɗa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ƙarya yake ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne attajiri ɗan kasuwa. Mutum ne da Allah ya hore ma arziki, arziki mai tarin yawa. Mutum ne da Allah ya rufa ma asiri duniya da lahira. Wallahi duk abin da wannan ya faɗa, wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake. Ƙarya yake wa Allah, ƙarya kuma yake ma Annabi, kuma ƙarya yake ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ku ƙara fahimta, su irin wa'annan mutanen fitanan nan masu ƙaryar sunna, duk wani hadisi da ya ci mutuncin manzon Allah, to su a wurin su ingantacce ne. Duk wata ƙissa, duk wani tarihi da ya taɓa daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su a wurin su wannan kissa ko wannan tarihi ta tabbata. Amma wallahi duk abin da zai zo ya bayyana matsayi da girma da ƙololuwar muƙami na ma'aiki, wallahi tallahi tallahi kaf za su ne huska suke su san ba su yadda ba. Yanzu ka ji irin wa'annan mummunan kalamai da yake, wannan mummunan shiya da yake ɗaura ma annabinmu wanda Allah ya aiko mana. Yanzu inda ce mahaifin shi za a kalla a jingina ma talauci, irin talaucin da za a yi wata 2 a gida a ce ba ɗaura abinci ba, da sai ya cewa wannan matsayin bai dace da mahaifin nashi ba, bai san matsayi da darajar annabin ba. An rubuta mai jikin littafi ya karanta kuma ya yadda, har kuma yana da kuma mayan inda zai fito na faɗa wa mutane irin wannan magana akan annabi. To wallahi ƙarya yake. Kuma idan abin da yake faɗi gaskiya ne, kuma da yake cewa su ne suke koyi da sunnan manzon Allah, me sanya shi bai tsaya cikin talaucin ba? Rena muku hankali, rena muku wayoyi. Idan talauci wani abu ne na wanda ake so ake bamawa a duniya, in talauci wani abu ne wanda sai in ka kai makura wurin Allah sannan yake baka talauci, to ashe kenan kai ɗin nan Allah kenan bai san ka. Shi sanya ya baka dukiya, ya baka manyan-manyan riguna da manya-manyan motoci da kuma manya-manyan wannan gidaje. Sai annabi da rena, sai annabi da rena shine ke zai kasance gidan shi za a iya wata 2 ba ɗaura tukunya ba. Sai kuma sahabban shi da kuka rena ma wayo, su ma kuka lalata tarihinsu, kuka birkita gaskiya a kansu, su ma kuna jefa su da irin wannan baƙin talauci. Wai Umar ya fito yana shi ma ya baro gida yana jin yunwa, sai haɗu da Abubakar, shi ma Abubakar yunwa ce ta goro shi, an ce to a ta gurin Annabi inda ake tsammanin za a samu sauƙi. Wai akan hanya wasu gashi an haɗu da Annabi akan hanya, shi ma wai kuma yunwa ce ta koro shi.
Ina kai, wallahi kai dai makaryaci ne, wallahi kai dai makaryaci ne. Ka rasa wanda zaka jingina ma wa'annan mummunan kalamai da mummunan shaida sai mafiya alkhairin mutane, mafiya alkhairin mutane, wanda Allah bai taɓa halitta mai daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin shi ne zaka ce wai shi ne yake rayuwa irin wannan rayuwa ta baƙin talauci. Kuma ni babban abin takaicin da ke damuna, wanda suke kasa kunne suna ganin abin da ke faɗi gaskiya ne ke faɗa musu. Wallahi su ne concern ɗina. Yanzu al'umma da ka tara kana ce musu ai talauci ba wani problem ba ne ba, domin Annabi ma yayi, sabon shi ma suna cikin talauci. Wai Annabi ƙarshen talauci ne shine wai har ya bar duniya wai ya jinginar da wani abu na mayafin shi, ya anshi kwanon abinci ya ci. Yanzu dan Allah, idan ubanka ne aka jingina mai haka zaka ji? Idan ubanka ne aka jingina mu irin wannan talaucin da sai ya jinginar da wani bargon shi ko wani mayafin shi ko wani sulken shi, ya anshi abin da zai ci ya ciyar da iyalin shi, don Allah ya zaka ci? O so da Annabi ba ubanka ba ne shi sanya in ka faɗa ne baka jin komai. To mu Annabi a wurin mu yafi ubannin mu, mu Annabi a wurin mu yafi uwayen mu, mu Annabi a wurin mu yafi komai muhimmanci a cikin rayuwar mu. Ba za mu zira kunne da ido muna ganin irin wannan kalamai na kaskanci, kuma wani tsoro, tsoron ma mummunan bawa irin ka waye tasiri a zuciyarmu, za mu fito mu ce kai ƙarya ba. Kai maƙaryaci ne, kai maƙaryaci ne. Annabi sallam attajiri ne mai girman gaske, babban hamshakin attajiri ne. Annabi sallam kullum yana akan hanyar zuwa kasuwa, ya je ya saya ya sayar. Haka Qur'ani ya faɗa mana. Annabi sallam gidan shi ake zuwa a zo a ci abincin. Ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa ay yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inakum. Allah ce kada ya kuma su imani, kada ku shiga cikin gidajen Annabi har sai an yi maku izini zuwa ga cin abinci. Shi ma ba ku zo ku zauna kuna jiran nunan abincin ba. To a gidan Annabi ake zuwa ci abinci, ba shi ke zuwa ya ci abincin gidan wani ba, a zuwa ake a gidan shi a ci abincin. Wallahi Annabi ya fi ƙarfin wannan. Haihata haihata, wallahi har abada Annabi ya fi ƙarfin wannan. Annabi ɗan kasuwa ne. Kafiran suke cewa ma da kansu, mali hazar rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wai wannan me yake damun wannan irin wannan manzon? Gashi ya'kulu ta'ama, wai yana cin abinci, kuma wa yamshi fil aswaq. Sai ma aka kawo ita kasuwar da plural form, da jam'i, ba wa yamshi fis suqi ba, a wa yamshi fil aswaqi, yana zuwa kasuwanni kasuwanni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan kasuwa ne, in ji Allah. Amma yau gashi an samu wasu marasa mutunci, wasu marasa daraja, wasu tsinuwar iyaye suna faɗin kalamai na ɓatanci akan Annabi, kuma aka wai shine koyar da sunan manzon Allah, kuma aka wai kuma jahilan sun saurara kuma suna kabbara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah, kada ka halakar da mu akan abin da wawayenmu suke aikatawa. Ya Allah, ya Allah, ka ji kanmu, Allah ka yafe mana. Ya Allah, ka ji kanmu, ka yafe.